Gwamnatin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta bayyana shirinta na biyan haƙƙoƙin 'yan N-Power da aka riƙe musu tun shekarar 2022. Mataimakin Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau Jibrin ne ya sanar da hakan bayan wani taron sasanci da ya jagoranta a Abuja. Ministan Harkokin Jin ƙai ya ce sun tarar da an saka kuɗin da za a biya 'yan N-Power a kasafin kuɗin 2022 da na 2023, amma kuma ba a fitar da kuɗin ba. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta yi alƙawarin biyan bashin Naira biliyan 81 na kuɗaɗen masu cin gajiyar shirin N-Power da aka riƙe. Majalisar Dattawa ce ta bayyana hakan a ranar Talata, 22 ga watan Yulin 2025 a Abuja, bayan wani taron sasanta tsakanin gwamnatin tarayya da matasan N-Power. Jaridar Punch ta tattaro cewa mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Sanata Barau Jibrin Maliya ne ya jagoranci taron domin sasanta tsakanin gwamnatin tarayya da wakilan matasan N-Power da lauya Abba Hikima. Gwamnatin Tinubu ta sasanta da 'yan N-Power. Da yake magana da manema labarai bayan taron, Barau ya ce tattaunawar ta yi armashi sosai kuma an cimma matsaya cewa nan ba da jimawa ba 'yan N-Power za su fara ganin saƙon haƙƙoƙinsu. Masu cin gajiyar shirin N-Power sun zo nan sun kawo mana kukansu, suka nemi mu shiga tsakani. Na kira minista kuma ya amsa. Mun zauna an tattauna kuma an fahimci juna. An tabbatarwa da matasan N-Power cewa gwamnati na shirin biyan kuɗinsu. Da suka ga da gaske gwamnati take za ta biya, sun amince su janye matakin shari'a da suka fara ɗauka. A shirye take ta amsa koken mai koke ƙarƙashin shirin Renewed Hope na Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ba za a tauye kowa haƙƙinsa ba. Me ya hana biyan kuɗin N-Power a baya? Ministan harkokin jin ƙai Farfesa Nentawe Yilwatda ya bayyana cewa bashin ya samo asali ne daga kasafin kuɗin 2022 da na shekarar 2023 wanda aka saka kuɗin 'yan N-Power amma ba a fitar da kuɗin ba. Mun yarda cewa an riƙe musu kuɗi. Wannan bashin na cikin kasafin kuɗin shekarar 2022 da na shekarar 2023, amma ba a sanya su a kasafin kuɗin shekarar 2024 da na 2025 ba. Za mu biya su kuɗinsu kafin ƙarshen shekarar 2025, in ji shi. An janye ƙarar da aka shigar da gwamnati a kotu kan rashin biyan kuɗin N-Power. Lauya Abba Hikima, wanda ya wakilci matasan N-Power, ya tabbatar da cewa sun dakatar da shari'ar saboda tabbacin da aka samu a taron da Majalisar Dattawa ta shiga tsakani. Minista ya tabbatar mana cewa da zarar an fara aiwatar da kasafin kuɗin 2025 za a fara biyan haƙƙoƙin 'yan N-Power. Muna godiya ga mataimakin shugaban Majalisar Dattawa da sauran jami'an gwamnati da suka shiga tsakani. Matasan N-Power sun maka Tinubu a kotu. A baya dai kun ji cewa matasan da suka amfana da shirin N-Power sun maka gwamnatin Bola Tinubu ta APC a kotu kan kuɗaɗensu da suka biyo bashi. Masu ƙarar dai sun nemi kotu ta umarci gwamnatin tarayyar Najeriya ta biya su diyyar zunzurutun kuɗi naira biliyan 5, sannan kuma ta biya su kuɗaɗensu da suke bi. Shirin N-Power dai wani tsari ne da tsohon shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari ya kafa a watan Yunin shekarar 2016 don rage zaman banza, wanda kuma da yawa daga cikin matasan Najeriya suka amfana da wannan shiri.